Uwar gidan tsohon shugaban Najeriya, wato Maryam Abacha, ta musanta zarge-zargen da ake yi wa mijinta na wawure kuɗaɗen ƙasar a lokacin da yake kan karagar mulki. A wata hira da aka yi da ita a kafar yada labarai ta talabijin, wato ta TBC, yayin cika shekara 27 da rasuwar mijin mai gidan nata, Maryam Abacha ta nanata cewa bai sace kuɗaɗen Najeriya ba, tana mai cewa da gangan aka sauya manufarsa ta adana dukiyar ƙasar a ƙetare. Maryam Abacha ta ƙalubalanci waɗanda ke zargin mijinta da wawure dukiyar talakawa da su gabatar mata da gamsasshiyar hujja kan zarge-zargensu, tana mai ɗiga ayar tambaya kan wani shaida ake da shi kan kuɗaɗen da aka adana a ƙasarsu.
To, Allah ji kan Janar Sani Abacha. Shekaran jiya 8 ga watan Yuni ya cika shekaru 27 da koma ga mahaliccinsa. Yana tsaka da zama shugaban ƙasa, kuma za mu iya tunawa lokacin wannan rasuwa tasa ya tari tsohon shugaban wato gwagwarmayar kwatar 'yancin Falasɗinawa Yasir Arafat, wanda ya da zango akan hanyarsa ta wani balaguro da ya fito, ya da zango a filin jirgin sama Nnamdi Azikiwe. Abacha ya karɓe shi ranar 7 ga wata ra'ayil aini, kowa ya gani a talabijin da doguwar rigarsa da ya kawo yayinta a wannan lokaci da ake kira ta zarci. Ya karɓe shi kuma suka gaggaisa, aka ɗan tattauna al'amuran diflomasiya, aka rabu. Kuma kawai a shekari 8 ga wata kwatsam sai muka wayi gari da zancen rasuwar shugaban ƙasa a Janar Sani Abacha. Kuma aka gaggauta kawo shi a mahaifarsa Kano, aka yi masa jana'iza. Daga nan kuma abubuwa da dama suka yi ta faruwa, aka yi ta kawo hasashe na mai kashe shi, abubuwa dai da dama aka yi ta yama ɗiɗi, abubuwa marasa daɗi. Daga bisani kuma aka yi ta bita da kullun cewa ya yi kaza, ya yi kaza ga wato arzikin ƙasa da tattalin arzikin ƙasa. To, ɗaya daga cikin abin da ya kamata kullum mu riƙa tuna da shi shine Janar Sani Abacha yana ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya da suka yi baƙin jini a wajen ƙasashen yammacin Turai da Amurka, waɗanda suke ganin cewa ya zo ya hana su rawan gaba hantsi game da yadda za su tatse arzikin Najeriya. Kuma ɗaya daga cikin abin da za a sake tuna da shi shine yadda shugabannin wannan zamani ke yawan shiga jirgin sama su tafi ƙasashen duniya kullum a matsayin nemo zuba jari. To, Abacha sau ɗaya ya taɓa barin ƙasar nan, shine lokacin da ya je Libya da shi da marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Abdullahi Bayero, domin wani ƙoƙarin ƙulla wata kyakkyawar alaƙa da tsohon shugaban ƙasar Libya marigayi Muammar Gaddafi, wanda zai amfani ƙasashen Afirka musamman Najeriya da su Nijar da sauransu da kuma ita ƙasar Libya. Sannan kuma a lokacin Abacha ne aka samu daidaito a yadda ake musayar dala da naira, kuma ba a taɓa samun sauyi ba tsawon shekarun da ya 5 yana mulkin Najeriya. Naira tana da ƙarfin gaske, kuma tattalin arziki mutane ba su shiga yunwa ba, kowa ya iya cin abinci sau uku a gidansa, mutane sun iya tura 'ya'yansu makaranta su biya musu kuɗi, sannan kuma mutane sun iya zuwa asibiti su wato a haifi yara ba tare da wani tararrabi na idan an samu mace mai ciki ina za ta je ta nemi magani ba. Sannan a lokacinsa ne aka yi asibiti na farko na ƙasa na yunkurin hana masu hannu da shuni fita zuwa ƙasashen duniya neman magani, wato National Hospital da aka gina Abuja. Kuma abin da muka sha faɗa cewa inda an ɗore da yin wannan al'amari, to da yanzu ƙasar nan ba sai an fita zuwa ƙasar waje neman magani ba. Amma tun wannan yunkuri da Janar Sani Abacha yi, har yanzu babu wani shugaba da ya ɗora akan wannan. An gwammace kullum a ce an tafi London neman magani, an tafi Dubai, an tafi India, an tafi Egypt, an tafi ina ne. Sannan kuma a lokacin Abacha akwai sanda man fetur da muke tinƙaho da shi ya dawo dala 8, amma Abacha bai karaya ba, ya amfani da raran man fetur da yake da shi ya kafa hukumar PTF, wadda ta yi managartan ayyuka a ɓangaren gina tituna da samar da abubuwa a makarantu da kula da lafiya da sauran al'amura na manoma da sauransu. Abubuwa da dama da aka yi su lokacin Janar Sani Abacha suna nan, ba a kwarzanta su, ba a fito da su fili. An fi fifita maganar Cewa shi shugaba ne mai kama karya, wanda ya kaza, ya kaza, ya kaza, duk waɗannan abubuwa su aka fi kwarzanta a jaridun ƙasar nan. Kuma wannan yunkuri da mai ɗakinsa Maryam Abacha take, bai kamata a ce ita kaɗai take wannan yunkuri na kare martaba da darajar wannan bawan Allah da hidimta a Najeriya ba. Ya kamata a ce duk wanda suka ci moriyar gwamnatin Abacha suna nan da ransu, ko a soja ne, ko a farar hula, ko a attajirai, ko a malamai, su fito su riƙa faɗar abubuwan kirki da wannan bawan Allah ya yi wannan ƙasa, maimakon a ta ya maɗiɗi da fifita abubuwan da ba su taka kara sun karya ba na kurakuransa, na ajizancinsa na bil'adama. Muna fata Allah ya ji kansa, kuma muna fata kafin ya cika shekaru 28 da mutuwa za a samu waɗansu zakakurai da za su fito su taya iyalansa kare martabarsa da kimarsa da darajarsa.
To mu je ga wannan labari da.